An gane, kun san su sahabbai ba sa wasa da ƙarya. Gaskiya a ce wani maƙaryaci ne, wato ba sa ɗaukar sa da mu ne yanzu muke ɗaukar ƙarya kamar ba wani abu, amma su duk ka ɗauko malaman hadisi, in ka taɓa yin ƙarya sau ɗaya shi ba sa son kuma ƙarya. Mun ji labarin Bishir Hafi, shi kuskure a karatunsa na Larabci a lugga ya yi kuskure, ina fata an fahimta. Aka ce je koyi Larabci, ka ce kana kuskure fa, akwai lahana da ake samu a cikin kalmominka na Larabci. Sai ya ce to ashi bai sami mai koya masa bane. Wani mutum ya ce ni zan koya ma. Ya ce to shi kenan, koya min. Sai ya ce daraba Zaidun amran. Ya ce daraba Zaidun mai amran, Zaidu ya doki wa Amru, tun da Allah bayana kan fa'ili da marfu'i da maf'ulin bihi ne a nan gurin. To shikenan, sai ya ce ya akhi lima darabahu? Dan uwa ya ce me da ke me kuma ya da kan shi me Amru ya daidai da ke shi. Sai aka ce kai wannan misali ake baruwa. Sai ce kai ka dakata, ka dakata, haza shay'un awwaluhu kadhib la hajata li fihi. Wannan wani abu ne da farkon sa ma ƙarya ne, ya zaka zo ka ce zai da ki Amru, me ya mar, me ya faru? To wannan shine irin mindset din su malaman me hadisi. Su ba sa ɗaukar abu ka zo ka ce da su kaza, ina fata an fahimta, wai ga yanda abin yake, ka zo ka gaya musu kaza. Duk da cewa suna da ƙwaƙwalwa, su ba su yadda da ƙarya ba ne, su ba su yadda da ƙarya ba ne. Shi yasa a hadisi aka ce da kai an samu maƙaryaci, malam, hadisin kawai maudu'i. Ba kuma na nufin wai ka yi ƙarya a hadisin ba, a'a, ka taɓa ƙarya a rayuwarka. A rayuwarka an same ka kayi ƙarya wadda ta ɗauki ma'anar me ƙarya, ba illa man ukriha ba wa qalbuhu me mutma'innun bil iman, ba ita ake magana ba. A'a, an fahimci kayi ƙarya, ba ƙaryar hadisin Ummu Kulsum ba da yake cewa ya halatta mutum ya ƙarya abubuwa guda biyu, domin alharbu huɗu a wajen yaƙi, hiran mutum da matarsa da sauransu, da kuma wajen sulhunta tsakanin me mutane. Kaga wannan ba a kiranta ƙarya, suna dai ta ɗauka kamar ƙarya ɗin, amma maslaha ce ta al'umma. Sai aka samu kawai ka shimfiɗa ƙarya, wallahi malam, shi ke. Shi yasa a cikin masu kawo ruwaya akwai wanda ya zo gurin, ina ganin ɗaya daga cikin umara ne na Banu Umayya, ko Abu Ja'far al-Mansur, ko kuma ɗansa da ya biyo baya, na dai manta waye a ciki. To dai zo yana sa irin wasa da tsuntsayen nan, kasan da ana ɗan samu kanari, sai ka ga an samu kanari ana yin competition na irin kiwon da take yi, wanda ya kawo nashi kanarin. Kun ka duba ko da can ana yi a nan ƙasashen namu, ban sani ba ko yanzu ana yi, oho. Za ga da mutum ana kiwon kanari, sai a sanya shi, sai ka ga ana zuwa a yi competition a ga wane ne ya fi mai kuka. To irin akwai wa'yan suna yin musabaka a kai. To akwai wani mutumin da ya zo kawai zai fara ba da hadisi, sai ya zo yake faɗa, yake cewa Allah ya ce Allah sabaka, manzala yake cewa wani hadisi na Abu Dawuda, la sabaka illa fi khaffin aw naslin aw rami. Kaga ba a sanya wani abu na musabaka sai idan abin yana da alaka da ko abin da ya danganci raƙuma, ko kuma irin harbi na kibiya, ko kuma abin da ya danganci kofatu, shine kamar gudun dawaki da kuma sauransu. To kuma sai ya ga sarkin yana kusa da gurin, ina fata an fahimta, kuma yana kiwon mai kanari, sai ya ce auju nahin, ko kuma abin da yake da mai fuffuke. Akan wannan aka karyata shi hadisi, har yau ba karɓi hadisinsa. An gane, saboda ya ga idanun sarkin sai ya ƙara da mai auju nahin, duk da waɗannan farkon hadisin gaskiya ne, amma wannan ƙarin da ya fi aka aje hadisin da aka ce ba za a ƙara karɓi hadisinsa. Ina fa da haka su mutane ne da ba sa yarda da ƙarya, ba kuma a in aka tuhume ka da ƙarya malam, abin da kun ji labarin Abu Sufyan yana kafin ya ce lolal haya min ayu usiru alayyal kaziba, ya ce da kazabtu anu, da ba don kunyar kada a gada min da ƙarya ba. An tambaye shi game da manzan Allah Hirkal, da yake Hirkal sarki ne kuma ya san me ake kira sarauta, zai tambaye Abu Sufyan a matsayinsa na babban shugaba a garin Makka, wanda mu muke cewa sarkin me Makka, duk da Makka ba ta da wani sarki guda da za a zo a ce shi ne yake tsoratar ta gaba ɗaya. To amma dai shugaba ne kuma kusan muna kiran sarki ne Maka. Lokacin da ya zo gurin Hirkal, Hirkal ya nemi ya wato tambaye shi kan wasu abubuwa kan maganar manzana, domin an kawo masa saƙon manzan Allah, takardarsa. Ya ce Hirkal zan ma tambaya. Waɗanda suka kawo saƙon sai ya ce su koma bayan Abu Sufyan, shi kuma Abu Sufyan ya riƙa kallonsa suna magana.
Da ba za ka iya kallon sarki ka ce ƙarya yake ba. Ya ce ku koma baya, zan mar tambayoyi, idan ya yi ƙarya ku gaya ba. Su kuma suna baya. Shi ne yake cewa lolal haya, yana kafiri lokacin ba, ya ce lolal haya min ayu usiru alayyal kadhiba la kazabtu anhu, da ba don kunyar kada a gada min da ƙarya ba. Ya ce wala da yawa manzan Allah ƙarya, saboda gabar da ke tsakaninsa da manzan Allah a lokacin. Da haka su ƙarya ba a ɓace da suke so a gada musu ita. Haka suka taso wannan generation ɗin, ina fata an fahimta. Haka suka taso, ba sa ba magana ƙarya ake. In kun duba ga wannan mutum, ya kuke kiransa, Amru, ya kuke kiran Umayya ibn Abi Salt, wanda manzala ce a masa baitukansa har guda 100. In kun duba hadisin Amru dan Sharid daga sharid, hadisin Muslim, yake cewa hal ma aka mishi irin Umayya ibn Abi Salt shay? Yace hayya, yace fa anshattuhu baitan, su maqala hayya, fa anshattuhu baitan, yace hatta anshattuhu mi'ata abyat ko, yace sai da masa baituka har guda 100. Magana cewa kamun baitukansa, ina fata an fahimta. Daga ƙarshe ya ce kai wa kada Umayya ibn Abi Salta an yuslima. Umayya dan Abi Salta ya so ya musulunta, amma bai musulunta ba. Ko sai me hana shi musulunta? Ya gaya mutane shine annaban ƙarshe. Haka ya gaya mutanen garin kawai gwasu, ya ce shine annaban ƙarshe. To da manzo Allah ya fito kuma sai ya ga ƙiri-ƙiri manzo Allah ne annaban ƙarshen, ya tabbatar shine, kuma ya gamsu shine annabin ƙarshen manzon Allah. To amma sai ya ji kunya, yanzu in ya dawo ya ce ba shine annabin ƙarshe ba, ya zama maƙaryaci kenan, ya yi ƙarya kenan a baya. Akan haka ya yarda ya mutu a kafin. To zaka tarar wata al'umma ce wanda zamu ce da ku ba sa yi wa manzon Allah ne ƙarya. Shi yasa Khalid ibn